Haramun ne wani ya kira mai kiɗa, mai waƙa, ya zo ya kaɗe-kaɗe a unguwa ko ma ina ne, haramun ya aikata, kuma wannan gayyato fushin Allah ne a cikin unguwa, kuma yi wa Allah butulci ne da aiko da annabi da manzon Allah ya hana yi waɗannan unguwa. Sabon Allah ne kuma kwashe albarka yake a rayuwar mutane. Waɗanda suka yi ta yin wannan abun ma a duniya ba abun da suka tsira da shi, da ƙarshe mummunan wulaƙanci, mutuwa suka yi ta wulaƙanci. Duk wani babban mawaƙi da ka sani a duniya da ka san shi, ka je ka tambayi tarihinsa, inda ba musulunta ya ba ko gyara halin sai wani irin mutuwa yi, kuma da ya mutu bayan ya ta zama. Galiban galiban in sun mutu ba sa barin albarka a gidajensu. Kuma ba ma sai Turawa ko na waje ba, ko namu nan na gidaje wanda suke da yarukanmu. Mawaƙi ne da ya shahara, ya yi roƙo, ya yi waƙa, ya yi kaɗe-kaɗe, da masu batsa a cikinsu da wanda ba sa batsa, duk sun mutu sun tafi kabari. Ku tambaya me suka bari. Ka taɓa ganin wani masallacin Juma'a guda ɗaya da aka gina aka ce na mawaƙi wane ne cikin miliyoyin kuɗin da ya samu? Shedan bai zai bashi ya gina masallaci da kuɗin da ya samu na waƙa ba. Wataƙila kuma Allah ya wa mutum shiriya, wani za ga ɗan Allah ya bashi dama ya yi ta yi, sai daga baya kuma sai ya tuba, wannan ba a hanawa. Amma da yawa akwai wanda suka mutu ko aji ɗaya na islamiyya ba su yi ba, amma ba wai ba su da kuɗin ba ne, sun mutu sun bar kuɗin. To kuma sai ka duba 'ya'yansu da suka mutu suka bari, suna cikin masu kuɗin ƙasar? Ba sa ciki. Saboda abu ne da Allah baya so, kuɗi ne da ba su da albarka. Yanzu dai za ka yi shuhura, yanzu dai abin zai yaɗu, to amma daga ƙarshe in ba taimako Allah ya yi wa mutum ya samu tuba ba, na gaya muku akwai masu tuba, akwai wanda kuma wallahi suna yin abin su da kansu sun san ba daidai suke ba, suna neman Allah ya ba su mafita. To irin waɗannan kuma za ga Allah ya taimake su. To masu yin sana'ar su daina, da masu yaɗa shi su daina, da masu gayyato su su ma su daina. Sabon Allah ne, haram ne, a kiyaye. Wannan shine saƙo na gaskiya da amana da ya kamata na gaya muku. In an zo biki ba ma iya haƙura sai mun saba wa Allah. Allah ya rufa mu asiri. Ka aurar da ‘yarka budurwa, wai ba a yadda a yi biki lami lafiya ba sai an gayyato makiɗa, an yi kiɗa, an yi rawa, an yi barna, an fusata Allah a ciki. Kuma daga baya wai a aiko masallaci a ce a taimaka da addu'a, inda ta yi aure wani ya aure ta, Allah ya ba su lafiya zaman lafiya. Ba ku gayyato lafiya zaman lafiya ba kam, tunda sai da kuka fusata Ubangiji, kuka yi abin da Allah baya so a ciki. Maimakon ku dafa abinci da kuɗin da za ku gayyato wannan ma'ina, sai a kira mai waƙa da kiɗa a aure ɗaya a kashe masa naira miliyan 20, miliyan 30. Duka duka waƙar da zai ba za ta fi minti 30 ba. A biya mai kuɗin jirgi da shi da yaransa gaba ɗaya, kayan kiɗansu a yi musu kilo a biya musu. Amma wallahi ba za su iya taron walima a wani masallaci na Juma'a su kashe naira 200,000 ba, ba za su yi ba, ba za su iya ba. Allah ya cire musu albarka. Kuma amma ana neman auren ya albarka. Masu ƙoƙari ne a cikinmu sai a ɗan gayyato masu kiɗa da waƙa suna yi a nan, amarya da ango duk su tafi wurin kiɗa da waƙa. Can kuma ustazan dangin su kuma sai a haɗa su a gidan walima. Sai a gayyaci malami walima, kana ga an girmama ka, ina ango da amarya, sai a ce ai suna gidan fati. Kai ka zo kana ta ihu, qala Allahu ta'ala, kana ta bala'i. Ashe amaryar da angon da suka gayyaci walimar suna can gidan kiɗa da waƙa. To ina kira ga malamai su kula, akwai 'yan renin hankali hatta a gayyata. Kawai 'yan flashin ne, 'Yan nunawa a gani ne, ai mun gayyato malam wane ma a auren mu. Gayyatan malam wane a auren fa baya hana su je gidan event center su cashe, amaryar ta yi tsiranci, miji rungume ta, su sumbance ta, a ɗauka a duniya. A can kuma kai kana nan an ajiye ka, kuna ta fama. Iya abin da za su girmama ku da shi, in kun ci sa'a yan agaji su zagaya muku da fiya wata. Can kuma yan iskan duniya an haɗa musu take away da ɗan abubuwa masu nauyi. Irin wannan shakiyancin mutane suke, sai ka kula fa, in ba ka ba za ka zama ga ka ga kanan ne. Allah mana ku, Allah sa su gane.